Sai na farin ciki, na ji daɗi, na gode wa Allah maɗaukakin sarki bisa wannan al'amarin da ya kasance da ita, kuma Allah ya sauƙaƙe sakamakon imani da abin da muka karanta yi. Kuma bari ku ji, kun ga suratul Fatiha nan da ake gaya mana, mutane ne suke rena ta. Ummul Qur'an sunanta. Wata rana wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa ya karɓi musulunci a farkon musulunci, farkon musulunta sai dai karɓi musulunci a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya koyi wani abu daga cikin ibada, sai ya dawo zuwa garinsu. Yana zuwa sai ya haɗu da ‘yan garinsu wanda ba su musulunta ba, a cikinsu ‘yar wani shaiɗanun aljanu sun make ta. Sai suka kira suka ce, wani a cikin sabon addinin nan da ka je ka samu, da Allah ko akwai wani abu da ka koyo wanda zaka karanta domin wannan baiwar Allah ta warke? Sai ce eh, ƙwarai akwai. Sai ya je ya karanta mata Fatiha kafa 7 da safe, ya koma ya karanta mata kafa 7 da yamma, ya ƙara komawa sai gari ya karanta mata kafa 7 da safe, ya ƙara komawa da yamma ya ƙara karanta mata kafa 7. Kwana na biyu kenan ko? Na uku da safe ya koma ya ƙara karanta mata kafa 7, da yamma a yini na uku ya sake koma ya karanta mata Fatiha kafa 7. Wallahi sai Allah ya warkar da ita daga wannan shaidanin aljanna. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a kun ji abin da ya karanta wanda ba ma musulma ba, cikin ikon Allah kuma ta warke. Ashe a nan jama'a muna fahimtar cewa in ka ji irin wannan kisas, ka ji irin wannan bayanin, so ake kai ma ka kama, domin shi musulunci ba a keɓance wani aka ce sai in shi ba ne ya karanta kaza ko ya addu'a kaza ba Allah zai amsa. Jama'a ko kun fahimta? Babban abin da ake so ka yi tawassuli da shi yayin da za ka yi wata addu'a shine ka yarda Allah zai iya ba da lafiya. Jama'a ko kun fahimta? Kuma ka yarda cewar zai ba da lafiyar gwargwadon yadda ya so ne a lokacin da ya so, baka baiwa Allah ka'ida ba. Wai ka zo ka ce yanzu nake so yayi kuma yanzu nake so ya warke. A ba ruwanka, kai dai yanzu abin da aka ce ka yi a musulunci kai kawai. In kai to ka barwa Allah ikon shi, in ya ga dama a take a gurin sai ya warke. To jama'a ku riƙe wannan da kyau. Fatiha kafa 7 da safe, 7 da yamma, ku jera kwana uku kuna wa mai matsala ta jinni ko matsala ta sihiri, insha Allah sai Allah ya warkar da ita. Amma abin da nake so shine kafin ku fara karantawa ku yi imani da yaƙini irin yadda ake son mutumin da zai karanta wani addu'a ya imani da yaƙini. Manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ku roki Allah kuna masu kankancewa da ya amsa, ko ba haka ba ne? Amma idan kika kina kokonto da sauransu, sai dai babu laifi in kina ganin ga wani makwabci ko wata makwabciya da imaninta ko kusancinta da Ubangiji, kin yi imani da ya dar naki, ba laifi ki sata ta karanta miki ko ki sa shi karanta. Amma ke ma ki sanin kin karanta Allah zai iya amsa. Kuma irin wannan garaɓasar bai kamata a ce komai in ya faru ba dole sai an tafi wajen malamai ko an tafi gurin waye. Ke ma malama ce tunda kin yi karatun Fatiha, ke ma malama ce tunda kin iya karanta suratul Ikhlas. Wannan matsalolin da abin da ya shafi jinni da abin da ya shafi sihiri da abin da ya shafi kowane irin nau'in kalar tsafi, waɗannan surorin da na karanta muku wallahi tallahi suna maganin shi gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya jarabce shi aka mai sihiri ya tasiri, da me Allah ya warware wannan matsalar? Da waɗannan ababen da na karanta muku. Sai ka ji mutum saboda ya rena suratul Ikhlas sai ka ji ya ce ko yar qul huwallahu ukun nan ma ba za ki rinka karanta ba, yar qul huwallahu. Wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a cikin hadisi ya ce karanta ta so uku daidai yake da kamar an sauke Qur'ani. Ma'ana duk sura karanta suratul Ikhlas guda ɗaya to kamar a kasa Qur'ani gida uku ne, a ɗauki ɗayan ka karanta biyu haka uku. Amma ka zo ko yar suratul qul huwallahu nan ma ba za ki rinka karanta, ko yar suratul Ikhlas ɗin nan ya wallahi ta wuce a ke ce kika ɗauke ta a matsayin ya. Da haka shi wani in so yake in zaka bashi addu'a ka ce to ka je ka sauke Bakara, ka sauke Ali Imran, ka sauke, kai ce to yanzu za a yi ta kenan. Yanzu ya ji magana. Wai ta bakin malam Bahaushe yake cewa yanzu na ji baka wai ɗaya harbi uban shi. To sai in ka kawo masa irin waɗannan, to waɗannan ababen ku riƙe su da kyau, ku je ku karanta fassarar suratul Ikhlas, ku ji abin take ɗauke a ciki. Ku je ku karanta suratul Falaq, ku ji abin take ɗauke a ciki. Ku je ku karanta suratul Nas, ku ji abin da take ɗauke a ciki. Wallahi da za ki so ki ga dama ki da kin taimaka wa kanki, ki mai da ruwan shan gidan ki zama akwai waɗannan azkar din a ciki. Kun gane kuwa? Kawai ki karanta su, da kin ga ruwan ya ƙare ki sake karanta waɗansu, a cika ruwan ya yawa, duk yayin kin za sha ruwan su zai sha shi. Ki ga yadda Allah zai miki tsari daga sharrin shedarin aljanu, ya miki tsari daga sharrin ainihin masu sihiri, ya miki tsari daga sharrin dukkan wani abu da zai cutar da ki.
Jiya na ga ababe da yawa na ikon Allah a cikin asibitin. Na tausayawa, na tausaya har sai da na gane mara lafiyar ma ita mai lafiya ce a kansu. Amma wani yana nan a daidai lokacin yana can yana aikata fasikanci, wani yana can yana gidan giya, wani yana gidan rawa, wani yana can tare da karuwa a cikin ɗaki a daidai lokacin da ga waɗansu suna numfashi da kyar. Ita kanta wadda aka yi wadda muka yi ta sai da aka sa mata oxygen a hanci. Haka wannan likitocin Allah ya ƙara musu imani, Allah ya ƙara musu ikon ainihin ƙarfin gwiwa gurin taimakon al'umma. Da haka gaskiya jiya na ƙara yadda cewa ya kamata a yi karatun likitanci da kyau. Maza da mata kowa su yi karatun likitanci da kyau. Kowa ya je karatun likitanci, duk wanda yake da dama. Karatu ne wanda ba na rago ba, daman sai an dage. Saboda zaka baiwa gudunmawa, zaka baiwa addini gudunmawa ta hanyar da baka tunani. Zaka baiwa addini gudunmawa ta hanyar da baka tunani. Jiya misalin ƙarfe 2 na dare suka rubuta mana wani magani mu je mu siya. Yayin da muka je za mu sai maganin, gurin da ake biyan kuɗi, ka san su can shika gurin da zaka je ka biya kuɗi daban, gurin da zaka karɓi magani daban. To da na je shi wanda yake karɓar, wanda ake biyan kuɗin yana bacci, amma ji kake kira a Qur'ani tana tashi, ya kunna Qur'ani a wayar shi yana saurari, yana bacci, yana kuma Qur'ani yana yi. Abin ya burge ni, ya bani sha'awa sosan gaske. Saboda duk inda kaga mutane akwai mutanen kirki, duk kuma inda kaga mutane za a iya samun na banza, ko ba haka ba ne? A ɓata tsarin karantarwar ba daidai ba ne. Da wannan ma ya kamata a yi wa dukkan wanda yake inkarin a yi boko raddi. Dole ɗan boko sai ya maka rana, sai ya maka rana. Ɗan boko nan shine ya kirkira allura, ɗan boko nan shine yake yin allura, ɗan boko nan shine yake fafe ciki jama'a. Ɗan boko nan da ake kyamar boko nan shine yake yin tiyata ya cire cuta, shine yake da shan hanji, shine yake canza hanta, shine yake kaza, shine yake kaza. Da kuma bai boko ma duk ba zai haka ba. Kuma a zo a rena maka hankali a ce maka haramun ne a yi ta. Ba laifi in ka sai akwai kurakurai a cikin tsarin karantarwar a gyara, ba laifi. Amma ka haramta to kai asuwa kuma wai dan wake a hotel. Annabi sallallahu alaihi wasallam da nassin Qur'ani bai haramta ba, kai kuma ka zo ka ce zaka haramta? To Allah shi kiyaye. Allah madaukakin sarki ya mana da kyau. Da haka ƴan uwa, don Allah a riƙe wannan, a riƙe wannan, a riƙe wannan, yana da matuƙar muhimmanci, kada a yi wasa da shi. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana imani, ya ɗaukaka musulmai da musulunci. Sannan kuma muna barar addu'a. Addu'a ta farko da muke bara shine wannan makarantar za a rushe ta, a ƙara yawan ajujuwa, a ƙara yawan me? Ajujuwa. To muna roƙon Allah ya sa a fara aikin a sa'a kuma a kammala cikin sa'a. Duk abin da zai wahalar da hukumar makarantar gurin yin aikin, Allah ya sauƙaƙa shi, Allah ya sauƙaƙa shi, Allah ya sauƙaƙa shi. Sannan mu ma a mana addu'a kuma a mana murna. Cikin makon da ya gabata mun fara ainihin gina markaz mai suna Markaz Imam Abi Hanifa. Cikin ikon Allah maɗaukakin sarki an fara ginin a ainihin satin da ya gabata, a zuwa yanzu ma kuma ana kan aiki. Muna roƙon Allah ya sa yadda muka fara shi lafiya ko mu gama shi lafiya. Kuma duk abin da zai wahalar da mu a cikin aikin, Allah ya sauƙaƙa mana shi. Duk wanda za su ba da gudunmawa a cikin aikin, Allah maɗaukakin sarki ya taimake su, kuma wanda suka riga suka bayar ma Allah ya taimake su, ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga darajar musulmai da musulunci. Allah ya kaskanta kafirai da kafircinsu. Duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah kai kafi ƙarfinsa, Allah ka mana maganinsa. Da wannan za mu ce aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Malama, meye ma sanarwar ki?